Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lumshe idanuwa ta yi saboda jin yadda tsigar jikinta ke tashi sosai sakamakon yadda yake furta word ɗin, musamman a saitin kunnenta. Lokaci ɗaya ta ji wani irin yanayi mai wuyar fassara wanda dole ya sa ta sake ƙanƙame idanuwanta, tana jan numfashi mai ƙarfi. A cikin kuma shagwaɓa da bata san tana yi ba ta ce mishi, ni ban kama maka kurwa ba. Na ce I swear ni ba mayya ba ce. Ban yarda ba, but ta yaya zan yi ta tunaninki idan ke ba mayya ba ce? Me yasa kuma kika gudu ban sani ba? Ya sake furtawa a cikin kunnenta har yana haɗe bakinsa da kunnen. Wanda hakan ne ya sa gaba ɗayan suka ji wani irin yanayi, lokaci ɗaya suka ɗauke wuta. Idanunsu a rufe ruf gaba ɗaya kamar an zare musu laka. Babu wanda ke iya motsawa, suna a rungume da juna har ƙara ƙanƙame juna suke yi saboda tsabar yadda suke jin sabon yanayi gami da kewar juna. Ladi ta kasa yin magana bare ta ba shi amsa, wani irin shauƙi ne ke tafiya gaba ɗayansu, wanda tsabar daɗi da yanayin da suka shiga duk sun manta da kansu, ji suke yi kamar su dawwama a wannan yanayin. Inda Gaye bai ma san sanda ya sake buɗe baki ba a wannan lokacin ya furta mata, "I love you, Ladi, will you marry me?" Jin wannan furucin sai da Ladi ta buɗe idanuwanta saboda yadda zancen ya zo mata a bazata. A daidai lokacin ne kuma Inno ta kwaɗo sallama ta shigo gidan ta tarar da su a haka. Salati kawai ta soma rafkawa tana kiran sunan Gaye da ƙarfi kamar za ta tsaga gidan ganin abin da bata taɓa gani ba, iskanci a gidanta, Gaye rungume da mace. La haula fi sha'atillah, Abdallah, me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take suka saki juna gaba ɗayansu, wanda a lokacin ne suka dawo cikin hayyacinsu. Ladi tuni ta ja jiki cike da tsantsar tsoro gami da kunya da ya nuna a kan fuskarta. Haka take kallon Inno. While Gaye kuwa sai ma ɓata fuska ya yana buɗe idanuwansa da ƙyar, waɗanda suka gama rinewa tsabar jarabar da yake ciki a time ɗin. Sai dai ya kasa buɗe baki ya yi magana illa sake haɗe fuskarsa da yake yi don ma kar Inno ta ce wani abu. Ita kuwa tsabar mamakin ganin Ladi ce da kuma murnar da ya cika ta. Tuni ta nufo ta tana cewa, "Ladi, ke ce a gidan namu ko dai idona ne?" Jin hakan ya sa tsoron Ladin ya ɗan ragu, sai ta ɗan saki murmushin yaƙe tana gyaɗa mata kai da sauri. "Ikon Allah, ashe dai za ki zo gaishe ni? Ai na yi tunanin kin manta da ni wallahi, amma na yi murna da ganin ki." Murmushi kawai Ladi take yi yayin da tuni ta duƙa cikin girmamawa kamar yadda ta saba tana gaishe da Inna. Inno ta amsa cikin fara'a sosai tana kallon Gaye ta ce, wato daga zuwanta har ka soma cin zalinta. Abdallah, ba dai za ka canza hali ba ko? In ce ba wani abin ya yi miki ba ko Ladi? Da sauri Ladi ta ɗaga kai. Kafin ma ta yi magana sai Gaye ya ce, me kuwa zan yi mata Inno? Kin mayar da ni mugu ne? To ai halinka ne Abdallah. Yanzu tun da dai na zo shi kenan, mu je ɗaki Ladi sai mu gaisa. Hakan ya sa Ladi da kanta ke ƙasa ta ɗago tana kallon Gaye ɗin, da sauri ta ɗauke kanta saboda kunyarsa ne sosai ya kama ta. Musamman yadda yake mata wani irin kallo kamar zai haɗiye ta. Simi-simi ta bi bayan Inno wacce ta yi gaba har ta buɗe ɗakin nata. Shi ma Gaye sai ya bi bayanta kamar jela. Tana saka ƙafa yana sakawa ya shige. Bata kula da shi ba sai da za ta zauna sai ta yi saurin juyowa tana kallon sa. Wani irin kallo ya sakar mata yana wani shanye ido kamar zai rufe. Sai kuma ya buɗe su. Sosai ya sa tsigar jikinta ya tashi saboda yadda kallon ya shige ta, sai ta yi saurin zama tana jan numfashi a hankali. Inno ita kuma a lokacin ta ce, to kuma me ka biyo mu yi? Ko wani abun kake nema? Eh, ya furta a taƙaice yana zama a gefen Ladin. Sai kuma ya sake cewa, magana za mu yi da ke Inno, akwai abin da zan faɗa miki. To ina jin ka, faɗa in ji. Ita ma Innon ta yi maganar tana tsare sa da idanu. Cije leɓe ne yana karkace kai ba tare da kunya ko wani ɗar ba ya ce, ga ta nan wannan yarinyar da na ce miki ta kama min kurwa, to ni Inno na kasa nutsuwa. Wallahi yanzu haka ina faɗa miki na kamu da soyayyarta kuma ita nake son aura. Zare ido waje Inno ta cike da al'ajabin jin maganar Gaye. Haka ita ma Ladin maganar nasa ne ya sa ta ɗago da idanu tana kallon sa. Zuciyarta na harbawa da sauri da sauri yayin da take jin wani irin farin ciki na ratsa ta tamkar a mafarki. Ji take yi kamar ba gaske ba, sai dai maganar Inno ya sake tabbatar mata da ba mafarki take yi ba. Yayin da shi kuma Gayen yake sake ba wa Inno tabbaci shi fa ita zai aura. To idan ba hauka ba Abdallah, ina ka taɓa jin an yi aure tsakaninmu da su? Ko ka manta ita wace ce? Kanka ɗaya kuwa Abdallah?
Inno ta sake faɗa cikin tsananin mamakinsa, shi kuma sai ya sake karkace kai yana wani kumbura fuska. Ganin abin da Innon ke cewa, ni fa Inno na sanar miki gaskiyar abin da ke raina ne, babu ɓoye-ɓoye, ita nake so kuma nake da burin aure. Kuma a ina aka ce miki babu aure a tsakaninmu da su? Akwai aure kuma zan aure ta. Sai ya mayar da idanunsa a kan Ladin yana ɗan langaɓe kai cike da yanayin shagwaɓa ya ce, don Allah ki yafe min duk abin da na yi miki. Ina son ki, idan za ki aure ni yanzun ma sai mu je a ɗaura mana aure. Ba zan iya bari ki sake nesa da ni ba, ina son ki Ladi. Na san kurwata ma tana hannunki, ai na yi miki ne. Shi ya sa kika kama, tunda ni ma na kamu da soyayyarki sai mu yi aure tare. Ladi ta kasa motsi saboda tsananin kunya, ba za ta iya cewa ga abin da take ji ba a time ɗin. Shi ya sa kawai ta miƙe tana ƙoƙarin ficewa da sauri. Yayin da zuciyarta ke sake gudun tseren bugawa, da ƙyar take iya riƙe kanta saboda farin cikin halin da take ciki. Da sauri Gaye ya miƙe yana kiranta yana cewa ina za ta je kuma? Amma tuni ta fice, dole ya bi bayanta da sauri. Ita Inno mutuwar zaune ta yi saboda ganin abin da bata taɓa zato ba a wajen Gaye. Bakinta ma ya ƙi rufuwa. A haka ta bi ɗakin ƙofar nata da kallo ba tare da ta furta kanzil ba. Ladi kuwa har ta kai cikin zauren tana ƙoƙarin ficewa a gidan sai ji ta yi an cafko ta, ta dawo da baya ƙiris ya rage ta faɗa mishi a jiki. Da sauri ta ja jikinta yana rawa, kanta a ƙasa, gaba ɗaya kunyar Gaye ya cika ta. Ba ta san ya za ta amshe shi ba saboda ba ta yi zaton hakan ba. A ganinta ta zo fafutukar neman soyayyarsa ne, sai ga shi kuma ta yi babbar sa'a shi ma yana ciki. Maganar Rose ta tabbata. Da sauri ta ɗaga kai tana kallonsa saboda yadda ya kama mata ƙafa kafaɗu yana girgiza ta sakamakon ya yi mata magana ba ta ba shi amsa ba. Cikin wani yanayi wanda ya kifa mata idanuwansa da ke sake nutsar da ita a tafkin koginsa, tare da saukar mata da tsananin kasala da begen shi a zuciya. Idanunsa ƙir a kanta kamar zai haɗiye ta, a hankali ya furta, ina za ki je kuma? Ina miki magana kina shirin tafiya, duk inda kika je zan bi ki ne wallahi, don ba zan bar ki ki tafi ba. Da sauri ta sauke kai ƙasa tana murmushi ba tare da ta furta komai ba. Shi kuma sai ya mayar da hannayen nasa a cikin nata yana komawa a hankali ya riƙe gam. Yadda yake ji ne sai ya sa shi lumshe idanu, a hankali ya furta, I love you. Za ki aure ni na ce? Ya ƙare maganar da ɗan ware idanuwansa kaɗan a kanta, sai dai ganin ba ta kallonsa ne sai ya ɗago kanta yana mata wani irin kallo kamar zai yi kuka. Domin ya fara gajiya da shirunta. Ki min magana mana, ko ba kya so na ne? Runtse idanuwanta ta yi cike da jin wani irin baƙon yanayi da ke ƙara baƙuntar ta. Da a ce zai gane da ya rabu da ita ta bar wurin. Numfashinta har ɗaukewa yake yi saboda yadda take ɗauke shi, sai jefi-jefi take sakinsa. Gaba ɗaya jinta a wannan yanayin ya sa ta soma fita a hayyacinta. Ga shi ya riƙe ta gam ya ƙi sakinta. Har a cikin jikinta tana jin saukar kallonsa da ke ƙara tayar mata da wani irin shauƙi mai wuyar fassara. Ji kawai ta yi ya soma janta yana shirin mayar da ita cikin gidan. Da sauri ta buɗe ido tana kallonsa, baki na rawa ta ce, where are you going to take me? Shanye baki yana wani cin magani, sai ya kifa mata wani harara yana cewa, ni za ki mayar ɗan iska, ina miki magana kina ji na? I'm sorry, ta furta da sauri. A kuma cikin sanyin murya, duk jikinta rawa yake yi a yanzun sosai. Lokaci ɗaya ta ga kamar ya koma mata yadda ta san shi. Har a ranta ta soma jin cewa ko dai ƙarya ne nema yake yi ya ci ubanta. But sai ta ji muryarsa yana faɗin, na haƙura amma ba na so ina miki magana ki min shiru. Da sauri ta gyaɗa mishi kai tana kallonsa, a hankali kuma ta ce, zan tafi. No, babu inda za ki je, daga yau kin dawo gidan nan da zama. Kayanki zan saka a kwaso miki amma ba na son mu rabu. Ya yi maganar yana mata wani irin kallo mai saka ta shiga wani hali. Ba ta iya jure irin wannan kallon musamman a yanayin idanuwansa kaifafan nan masu ratsa mutum. Ga shi sun sha tozali sun yi dal da su. Cewa ta yi antinta ba za ta bar ta ba kuma yanzu tana nan tana jiranta. Ba za ta iya dawowa gidan nan ba tunda ta bari. Kamo ta ya yi yana haɗa jikinsu waje ɗaya, da sauri ta runtse idanuwanta saboda yanayin yadda ya kama ta ɗin. Ta kasa jurewa sai da ta sanya hannu tana shirin ɓamɓare jikinta a jikinsa. Amma ba riƙon wasa ya mata ba, shi kansa ya soma fita a cikin hayyacinsa. Da ƙyar ya iya sauke manyan idanuwansa a kanta wanda da ƙyar yake buɗe su tsabar yadda yake ji. Haka ya daure ya ce, wace antin naki? Ni zan je in roƙe ta za ki dawo nan gidan. Dama ni na ce ki bar gidan. Sai ya ja numfashi a hankali yana matso da fuskarsa kusa da nata sosai, wanda har hucin juna suna ji, and kuma yanzu na ce ki dawo. Ba zan bar ki ba har sai kin ba ni kurwata. Ni ban riƙe maka kurwa ba na ce.
Ta yi maganar cikin yanayin shagwaɓa da bata san ta yi ba har da buga ƙafafu. Hakan ya sa Gaye ya yi wani irin jan numfashi da ƙarfi saboda yanda ya ji tana mishi sukur-sukur a jiki. Kasa magana ya yi tsabar yadda ya shiga wani hali har ya soma kai bakinsa kan nata yana shirin buɗe su wuri. Yana shirin haɗe su wuri ɗaya amma sai ta saurin ja da baya tana zare idanu. Tana ƙoƙarin ƙwace jikinta kamar za ta yi kuka ta ce, "Please, I want to go home." Shiru ya yi bai iya cewa komai ba saboda bai jin zai iya furta wani abun, sai dai bai sake yunƙurin sake mata abin da ya yi niyya ba illa zuba mata idanu da ya yi yana kallon ta. Still yana sauke mata hucinsa a kan fuskarta. Ita kuma hakan ne ya sa ta sauke kai ƙasa cike da kunya. Yayin da take jin gabanta yana sake matsanancin bugawa kamar zai faso ƙirjinta. Duk da tana buƙatar kasancewa da shi amma kuma kusancinsu yana saka ta a wani hali sosai. Musamman da rashin sabo tunda ba su saba irin haka ba. Hakan na yi mata bazata sosai da saka ta a wani irin baƙon yanayi. Zan bar ki ki tafi gida amma ki min alƙawarin za ki dawo nan gidan da zama. Ya yi maganar a hankali still yana kallon ta. Ta san yana kallon ta shi ya sa ba ta ɗaga kai ta kalle shi ba illa gyaɗa mishi kai da ta yi domin ta ƙosa ya sake ta ko za ta samu sararawa ta yi numfashi da kyau. Domin gaba ɗaya da ƙyar take iya yin numfashi. Hakan ya sa duk idan za ta yi yake fitar mata da sauri da sauri kamar wacce ta yi gudun tsere. Guntun murmushi shi kuma ya saki yana ɗan sassauta mata riƙon tare da cewa, ba ki ce min kina so na ba, za ki aure ni ɗin? Ɗago kai ta yi ta zuba mishi ido sai dai ta kasa jurewa sai ta janye ƙwayar idanuwan nata tana tura baki a hankali. Haka kawai ta ji ba ta ƙaunar sanar da shi abin da ke zuciyarta. Ba ta buƙatar ta ba da kai bori ya hau shi ya sa ta ce, a'a, babu aure a tsakaninmu. Ai ina da mijin aure ma. Ɗif Gaye ya yi bai ce komai ba, maganar nata ba ƙaramin dukan shi ta yi ba. Ya ɗauki tsawon lokaci yana mulmula baki wanda gaba ɗaya har yanzu ya kasa ko ƙyafta idanu a kanta. Ita kuma jin shirun nasa ya sa ta jin wani iri har ta ɗaga kai ta kalle shi. Sai dai yadda ta ga idanuwansa suna yawo a kanta sai ta ɗauke kai da sauri tana sake cewa, "Please, zan tafi." Ta ƙare maganar da nuna gajiyawarta. "Okay," ya furta kawai yana sakinta gaba ɗaya tare da juyawa kuma ya shige gidan. Ta kasa taɓuka komai sai bin bayansa da ta yi da kallo, sai da ta ji idanunta sun cika da hawaye saboda yadda ya nuna mata. Kamar ransa bai so ba amma babu yadda ta iya sai ta juya a hankali ta fice a gidan. Tana jin ranta gaba ɗaya a jagule. Har da na sani ta yi da furta mishi maganar amma babu yadda ta iya tunda already ta faɗa. Shi kuma Gaye ba wai ya ƙyale ta haka nan ba ne, abin da ya shirya ba ya son ɗaukar mataki a kanta ko kuma ya nuna mata irin ɓacin ran da yake ciki. Idan ya yi hakan yana tunanin za ta ji tsoron shi har ta kasa amincewa da shi. Dole zai lallaɓa ta shi ma domin samun ta a kusa da shi. Ya bar maganar ne sai ya samu damar da za ta dawo gidan nan. Zai ji ko uban waye take tare da shi, dole ne ma su rabu domin ba zai iya bari tana kula kowa ba. Shi aurenta zai yi ba wai banzan rayuwa ba. Yana da kishi ba zai bari ta kula kowa ba. Yanda ransa ya ɓaci ɗaki kawai ya wuce ya kwanta ya kasa ko moruwa. Fuskarsa gaba ɗaya ta haɗe babu ko ɗigon walwala. Momentarily yana saka hannu ya yamutsa gashin kansa yana faman fesar da iska daga bakinsa. Can kuma sai ya ja guntun tsaki yana juya kwanciya. Kamar ya tashi ya bi bayanta haka yake ji amma halin da ta saka shi ya kasa tashi ransa babu daɗi. Inno ce ta fito daga bayi ta nufi ɗakin nasa da yake tun ɗazu da ta ji shiru ta biyo bayansa amma sai ta hange su a zaure haɗe da juna. Hakan ya sa ta wangale baki tana kallon sa a hankali kuma ta koma da baya ta shige ɗaki ta zauna. Tare da buga tagumi tana tunanin abin da ke shirin faruwa. Oh! Ita kuma wannan jarabar da me ya yi kama? Yanzu a ce jikanta yake sanar mata yana son arniya. Ita ba Ladin ce ba ta so ba, a haƙiƙanin gaskiya tana matuƙar son Ladi tunda Allah ya haɗa jininsu. Amma kuma surutan da za ta sha a kan jama'a da kasancewar Ladi ƙabila ce. Sannan su ba su yarda da irin wannan auren ba, hasali ma rigar ba sa mu'amala da Kirista amma sai ga shi ita jikanta zai ɗauko mata. Ta san ba za ta taɓa hana Gaye auren nan ba tun da ya furta. Ta san halin shi, abin da yake so shi yake aikatawa, tun da ya furta to ba da wasa ba ne. Amma kuma ga maganar Ma'u. Sai duk ranta ya yi mata ɗaci duk da ba ta jin daɗi ba zai yiwu a ce ya bar Ma'u ya auri Ladi ba. Duk da sonta da Ladin za ta fi ƙaunar ya auri Ma'u ba Ladi ba. Za ta fi ƙaunar ya auri musulma wacce ta taso a musulunci kuma 'yar uwa da aka san ta ciki da bai. Shi ya sa yanzu jin motsin shi sai ta fito ta shiga bayi.
Bayan ta fito ne ta wuce ɗakin nasa saboda su yi magana. Gwara ta ja mishi kunne tun yanzu, tun kafin maganar ta yi nisa. Idan aure yake so, ga Ma'u nan yanzu sai a tayar da zancen, tunda ta ga alama kamar macen yake buƙata. Ko don ya ga Ladin ta fi komai a jiki ne shi ya sa ya ruɗe, oho. Wannan tunanin shi ne yake yawo a ranta. Tana tunanin gaye ya raina Ma'u ne tunda bata kai Ladi ba. Idan ba kyau ba, babu abin da Ma'u ta fi Ladi da shi. Kuma kowa da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.